Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Ubangiji ya sa ƙarshen mu mai kyau. A masu aikata wani laifi ko kuskure kafin sanda za su mutu ko kafin sanda za mu mutu, Ubangiji Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu mutu muna musulmi masu imani. To, bayan Allah, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi waɗannan haruffa. Shi dai waɗannan haruffa abubuwa ne masu zaman kansu, kuma kowanne abu an yi wani lokaci a baya wanda babu wani abu da yake da suna, sai dai da Allah ya sanar da wani bawa nasa. Nasi na Alƙur'ani ya ce wa allama Adama lasma'a kullaha summa aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi as-sama'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. To, anbi'uni din idan muka ɗauka, kaga sunaye ne na abubuwa Allah ya kimsa ma wannan annabi na Allah daga cikin ɗaya daga cikin annabawan Allah, ya sanar da kowanne abu sunan shi. Da ga wuta, ga aljanna, wannan Allah ne, wannan mala'iku. To kowanne abu ana mai jimla ɗaya, kuma a cikin wannan jimlan ƙwaya ɗaya ana samun sunaye sama da tiriliyan 1. Saboda misali, mu ɗauki mata, ai jam'i ne, ko kuma a ce annisa'u mun ɗauka da Larabci mata, ko arrijalu mun ɗauka da Larabci maza. To amma fa sai muka dawo muke yi da Hausa, saboda kalmar mu ta Hausa ce ko majority. Duk lokacin da za ka yi abu da yarenka, masu jin yaren su suka fi yawan sauraro, saboda su suka fi kowa jin abin da kake cewa. So ina ganin a nan gurin ya kamata mu she muka ga ya kamata mu dinga ma mutane da yadda za su fi fahimta kuma za su fi ganewa. To na farko dai, jiya mun yi magana dangane da abin da ya shafi mata, amma mun yi magana a jimlance kuma a dunkule. To baka ga wata baiwa ta Allah a cikin haruffan nan, abin da zai baka mamaki, ma ta sai ya zama harafi ɗaya ne yake da me, yake da ɗigo. Harufa guda huɗu, guda uku ba su da yamala, ba su da ja, ba su da komi, haka suke. To nan kuma maza shi ma mun rubuta shi da Hausa, mun bar mai arrijalu. To wannan da muka ɗauka na maza, sai ka ɗauka cewa ga baki ɗaya wannan jam'in na maza, sai kuma suna da haruffa nawa? Sai muka samu haruffa uku, haruffa uku. To shi a ƙa'ida na wannan haruffa guda uku, shi kuma wancan mun samu nawa? Mun samu guda huɗu. To waɗannan ƙwaya huɗun idan muka bi ta lissafi na Larabci, wannan ukun yana da nasara akan wannan huɗun. Sai da haka tun a nan gurin wannan aya ta fito wacce Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. To saboda haka daraja ta maza ta bambanta da ta mata tun a nan gurin. Shi a lissafi akwai lissafin da in ka taho da shi sama tana da nasara akan ƙasa, akwai kuma lissafin da in ka tashi ɗaukar shi tsakiya tana da nasara akan farko na ƙarshe. To sai da haka muna yin shi yadda kowa zai fahimci me muke nufi. Wannan mimun ne, wannan kuma zaira ce, wannan alifun ne. To saboda haka waɗannan harufa guda uku, ƙwaya ɗaya yana da ɗigo, sai ya zama ƙwaya ɗaya bai da ɗigo, ƙwaya ɗaya bai da ɗigo. To shi yasa wata aya a cikin nasi na Alƙur'ani, Allah ta'ala maɗaukakin sarki sai ya ce ya habu liman yasha'u winatha wa ya habu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. To saboda haka a cikin waɗannan harufa wannan aya ta fito. Ta da haka akwai masu ‘ya'ya su ma akwai marasa ‘ya'ya. Abin zai baka mamaki, za ka iya zuwa ka je ka ce tsafi ne ko shirka ne, ba haka ba ne ba, gaya ilimin ne haka yake. Saboda haka a maza akwai masu mata, au akwai masu haihuwa, akwai kuma waɗanda ba su haihuwa. Saboda haka sai muka samu a mata ma akwai masu haihuwa, akwai kuma waɗanda ba su haihuwa. To saboda haka sai muka zo muka samu menene harafin nan na farko sai ya zama menene? Wuta ce. Harafi na ƙarshe sai ya zama mai wuta ce. To harafi na tsakiya fa sai ya zama hawa'i ne. To kaga mun samu bambanci a nan da ba tsakanin maza da mata. Su mata fannin tsakiyar su sai ya zama tauraro ne wanda baya motsawa, shi kuma na maza sai ya zama hawa'i ne. Sai da haka Ko a nan Allah ya ƙara ɗaga darajar maza akan me? Mata. Allah ya ƙara ɗaga darajar arrijalu akan me? Annisa'u. Saboda me? Shi wannan harfa da muke ma magana a kansu, idan ka duba shi wannan mimun ɗin, ka dawo kan wannan zera, ka dawo wannan alifi, da ka ƙirga su za ka ga abu uku ne. To na tsakiyarsu sai ya zama menene? Sai ya zama hawa'i ne. Kuma wani iko na Allah sai ya zama ga wuta, ga wuta, sai kuma ya zama ga iska. To yasa duk inda namiji yake za ka ga shi ne zai je haƙi, amma fa a musulunci kuma addinance. Shi ne zai je ɗauko abu ya ba mace, shi ne zai je ya nemo ya ba 'ya'ya, shi ne zai je ya nemo. To saboda haka a nan gurin sai muka sami harufa ƙwaya uku na maza. To wannan harufan shi ma a tsakiya sai ya zama mai 'ya'ya, kuma sai ya zama mai haihuwa, kuma sai ya zama mai rai, kuma sai ya zama mai numfashi. Saboda haka a nan gurin mun samu bambancin daraje-daraje tsakanin maza da mata. Saboda haka shi namiji duk inda yake, a'a, to ba ga ko magana gado ba, da Allah ya tashi maganar shaida sai an samo mata ƙwaya biyu, shi ko namiji ɗaya za a ɗauka. Idan mace ta manta sai ka ji ɗaya ta ce, "A hawa Hajara, ki tuna mana lokacin da ya zo ba ya ba mu ba har kika kulle a gefen zanenki." A'a, wance tuna dai, ki tuna lokacin, to kaga an samu matsaya. Amma namiji ko wani in dai mai hankali ne, shine wani guri Allah ya yarda da a nemi lauyoyi a sufa ha'u, saboda irin wawayen mutane in sun je gaban hukuma ba su iya bayani ba, gashi suke da gaskiya amma su za a yi wa hukunci, saboda shi alƙali abin da ya gani a rubuce ke hukunci. Su kuma sun zo gaban kotu ba su sanya hukunci yake ba, sun rikirkice, kai da gaskiyar ka je a cuce ka. To saboda haka waɗannan harufa, tsakani da Allah, ku nemi masana wannan fanni. Domin me? Domin dakatar da waɗannan masifu da suka shigo wannan ƙasa. Domin me? Domin rage raɗaɗin talauci. Idan sun hana mu nasu, to sai mu je mu roƙi Allah. Dalika fadlillahi yutihi man yashau. Allah yana ba da falalar shi ga wanda ya so. Sai da haka ilimi ba ƙarya ba ne. Ko Fir'auna da jahili ne da bai mulki duniya ba. Don haka mu mun san ilimi gaskiya ne. To ku dawo malamai, mu taimaki sauran jama'a, mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin yaya zami ƙasanmu Allah ya sassauta mana. Na farko, yaya za a yi mu rabu da wannan tsanance-tsanance? Saboda menene? Dama a wata aya Allah ta'ala maɗaukakin sarki yana cewa jama'a na Annabi Musa, lokacin da ya zo yana musu nasiha bayan sun samu nasara, suka ce mishi, ai ya kai Musa, ya kai annabin Allah Musa, faƙadi ma an taƙadi, suke gaya wa Fir'auna ka ƙyale shi, faƙadi ma an taƙadi inna ma taƙadi hadhihi hayatu duniya, ba komai yake nufi a cikin al'amuran shi ba face illa iyakaci rayuwar duniya. To gashi ya gama ya tafi, kuma yanda Fir'auna ya je za ku je, ƙwara ma shi tunda an san ga makomar shi, kuka ba ku san taku ba. To saboda haka duk mutumin da Allah ya bashi nauyin mulki ko na sani don ka taimaki bayi, ka je ka shiga azabtar da su, Allah zai maka talala, amma komin nisan da kai za a kama ka, za a riƙe ka, Allah zai hukunta. Saboda haka za mu dakata a nan gurin ba tare da waɗannan bayani na waɗannan harfa ya ƙare ba. Wani guri kuma can a cikin dai duka nasi na Alƙur'anin, a wani guri sukan cewa ai dama uzina min qabla an tatiyana wa min ba'di ma ji'tana, amma ya ce asarar bukun an yi hulika aduwakum. To mu ma fa wallahi waɗannan shugabannin namu asarar bukun an yi hulika aduwakum, saboda mu kun zama makiya ne mu a gurinmu. Wancan Allah yana magana ne tsakanin musulmi da kafirai. To mu ba za mu ce ku kafirai ba ne, amma tsananin da kuke mana na rashin tausayi da na rashin mutunta abubuwan da Allah ya yarda da su sun kai ga yanzu babu wani mai jin daɗi. In ka samu mutum ɗaya a unguwa mai jin daɗi, to sai ka samu mutum 300 waɗanda suna cikin wahala ne. To Allah ka ganar da mu, Allah ka ba mu ikon fitar da wannan abubuwa a yanda muka ɗauko su, kuma Allah ka ba mu ikon warware wa mutane yadda za su fahimta da yadda kowa zai amfana. Sai kun ji mu a karatunmu na gaba.